الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabinmu Muhammad salawatu rabbi wassalamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. A bayan haka, ga dukkanin waɗanda suke bibiyar wannan kafa ta sada zumunta, musamman Facebook, suna cike da sanin abubuwan da suke faruwa da iyalan babban malamin Musulunci a Sheikh Muhammad Awwal Adam. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙon ya lulluɓe kabarinsa da rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare shi tare da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ga dukkan wanda suke bibiyar waɗannan abubuwan, an ji bayanai tun daga tushe, ko in ce tun daga farko. Abin ya fara ne daga babban ɗan Malam Awwal Adam ɗin, wato Abdurrahman, wanda shine kuma wanda ake wa Malam Albani laƙabi da shi kenan, da ake masa laƙabi da Abu Abdurrahman. So wannan Abdurrahman ɗin shine babban ɗan Malam Albani, duk da dai a cikin bayanan ɗaya daga cikin iyalan Malam Albani, wato ‘yarsa Aisha, ta zo ta bayyana cewa wannan laƙabi da Malam Awwal Adam yake wa kansa da cewa Abu Abdurrahman, saboda saɓani da suka samu da shi wannan babban ɗan nasa Abdurrahman, cewa Malam Albanin ya canza, ya sake haifar wani yaron inda ya sa masa Abdurrahman, inda domin a ci gaba da yi masa wannan laƙabi da Abu Abdurrahman ɗin, amma ba yana nufin Abdurrahman na farko ba. Ba nan ba ne point ɗin da muke so mu kai mutane. Akwai ɗan bayani da za mu yi takaitacce wanda insha Allahu ta'ala dukkan wanda ya saurara, in dai ya saurara da kunnen basira, zai fahimci abin da muke nufi kuma zai fahimci abin da ake so a ɗora al'umma a kai. Na farko, idan kun saurari bayanin Abdurrahman, ɗaga babban ɗaga shi Malam Albani, Allah ta'ala ya ji kansa ya masa rahama, ya zo ya yi hira kusan ta minti wajen 20 da wani abu, ya yi magana akan halin da suke ciki, wanda abin da ya taso da wannan magana shine daga cikin ‘ya'yan Malam Albani akwai wadda take Aisha, wadda kuke ganin hotonta akan screen. An yi bayanin cewa, ko an yi magana akan cewa an yaudare ta wasu kuɗi, kuɗin kuwa sun kai kusan kimanin naira miliyan 10, inda daga cikin wannan masu binta kuɗin nan wasu daga ciki suke ganin ba za su jure ba, suka kai ta ƙara kotu, inda aka nemi 400,000 domin a biya, 450,000 domin a biya shi mai haƙƙi haƙƙinsa, wanda suka nemi makaranta ta ba su wannan kuɗin ko bashi ko kyauta ko wani abu mai kama da haka, wanda a cewarsu aka amsa cewa za a ba su wannan kuɗin, amma daga bisani aka ce sai dai su kawo takaddun gida ko kuma wani abu mai kama da haka. Ƙarshe ma dai ba a ba su wannan kuɗin ba, kamar yadda ita mahaifiyarsu take faɗa kenan. Mahaifiyarsu, ma'ana tsohuwar matan Malam Albani, domin a yanda bayani ya zo cewa Malam Albani, Allah ta'ala ya ji kansa, ya rabu da ita kafin rasuwarsa. So kamar yadda ta zo take bayani kenan, wannan 400,000 ba su samu daga makaranta ba, duk da sun kai takaddunsu na gida, amma ba su wannan kuɗin ya gagara, inda a lokacin ta kirawo ita sirikinta, kamar ita yadda take bayyanawa tsohuwar mata Albani, ta kirawo sirikinta wanda shi ne ya ba su wannan kuɗin. A duka dai wannan abun muna so mu ɗauko muku su daga tushe ne. So Abdurrahman ya zo ya ƙaryata wannan magana, duk da dai Abdurrahman ya fara bayani ne kafin mahaifiyarsa ta yi. So wannan bayani da mahaifiyarsa ta yi Ta zo ne don ta ƙaryata maganganun da shi Abdulrahman ya yi, wanda maganganun da Abdulrahman ya yi, ga dukkan wanda yake bibiyar waɗannan abubuwan ya san maganganun Abdulrahman su ne suke kusa da gaskiya, domin a duk maganganun da mahaifiyarsa ta yi, babu wani waje inda ta ce abu kaza da Abdulrahman ya faɗa kai tsaye ƙarya ne. Tunda abubuwan da mutane suke complain shine cewa an bar iyalan Malam Albani cikin halin kunci, halin damuwa. Abin tambaya shine, daga cikin hirar da aka yi da Abdulrahman, babban ɗan Malam Albani, ya bayyana cewa gidan da suke ciki su iyalan Albanin asali gida ne da Malam Albani ya bari, Allah ta'ala ya ji kansa. Gidan a lokacin ya kai darajar naira miliyan 20. So saboda yanayin rayuwa da ake jin tsoro kar wasu daga cikin 'ya'ya su fanɗare su ce su a raba gado, a sai da gida a basu wani yanki na kuɗinsu, sai aka samu wani daga cikin ɗaliban Malam Albani sai wannan gidan. Da ya sai wannan gidan, sai aka raba musu kuɗi. Bayan an raba musu kuɗi, still dan ya zamana cewa an kula da iyalan Malam Albanin, sai kuma aka bar su suka ci gaba da zama a wannan gidan. Gida dai su ci gaba da zama har illa masha Allah, amma ba gidansu bane, ta yadda babu wanda zai kuma zo daga baya ya ce zai sai da wannan gida, ballantana har a samu farraka tsakaninsu. Wannan kenan. Kaga kenan tun farko alal a asali wannan yana ɗaya daga cikin taimako na farko da aka fara yi wa iyalan Malam Albani. Saboda me? Ana so su ci gaba da kasancewa a matsayinsu na tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su ci gaba da zama a ƙarƙashin gida ɗaya, kowa yana ganin ɗan uwansa. And sannan kuma bayan wannan, dukkan wani abu da ake yi wa mutum idan mahaifinsa yana nan, ko in ce dukkan wani abu da mahaifinsu yake musu idan yana nan, makaranta still ta ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Duk da dai wasu kan iya cewa ba kamar abin da mahaifinsu ya yi musu makaranta take musu ba, amma dai alal aƙal a shekara 10 da 11 da rasuwar Malam Albani, da ɗai ba a taɓa ji waɗannan iyalan Malam Albani sun zo sun ce suna kuka akan yunwa ba. Wanda a cikin bayanan Abdurrahman ya bayyana cewa ana ɗaukar ɗawainiyarsu, waɗanda suke makaranta ana ba su kuɗin makaranta. Ina magana akan waɗanda suke makaranta wajen Zaria, wanda ba a cikin Albani Science Academy suke ba, wanda suke ba wasu makarantun kamar waɗanda suke Jigawa. A cikin bayanan Abdurrahman ya faɗi wannan, dukkaninsu ana biya musu kuɗin makaranta, sannan kuma ana yi musu sutura. Sannan in sallah ta zo babba, wadda ake yi wa laƙabi da sallar layya, ana sai musu raguna guda biyu. Idan kuma ƙaramar sallah ce, akan sai musu kaji, kamar da yadda yake yi a al'adance. So waɗannan su ne daga cikin abubuwan da mutum yake nema daman domin ya rayu. Na farko kuɗin abinci, sai sutura, sai kuɗin magani in ta kama. To duka a cikin waɗannan bayanai babu wanda shi mahaifiyarsa ta zo ta ƙaryata, wanda su ne abin da in makaranta ba ta yi za a ce bata kyauta ba, duk da ba za a ce ta yi zalunci ba. Domin mai makarantar da mahaifinsu ya bari bai ce ya bar makarantar nan ba domin a dinga kula da iyalansa, a'a, ya ce ya bar ta waƙafi ne. Don haka abin da ake wa iyalan Malam Albani a yanzu ana musu ne a matsayin taimako, ba abin da ya zama dole Darul Hadis ta yi ba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Ana musu ne a matsayin taimako don a kula da iyalan Albani, ba a matsayin dole tilas sai an musu ba. Domin me? Domin ba Darul Hadis ce ke da ikon ciyar da iyalan Malam Albani ba. Duk da kuwa mahaifinsu ne ya gina ta ya batta a matsayin waƙafi. Kuma abubuwan da ake samu na kuɗi a Darul Hadis su ake amfani da su wajen biyan malamai in wani abu ya lalace, tare da expanding makaranta. Wannan shine abin da ya kamata mu sani, mutane su sani, saboda kowa yana magana cewa dan me yasa mahaifinsu ya mutu ba za a ɗauki kuɗi a dinga ba su ba, ai kamar an yi zalunci, ai waye, kowa da irin maganganun da yake faɗa. Sannan a cikin maganar Abdulrahman yake magana cewa ita wannan yarinya da take cewa an damfare ta, shi Abdulrahman yake magana a karan kansa, yace shi an damfare sa, yana da evidence, yana da bayanai da komai da komai da chat ɗin da suka yi da wanda shi ya damfare shi. Yace inda neman taimako yake, shi yana da evidence, zai iya ɗaukowa ya ce gashi an damfare shi. Amma tunda ita tana claiming cewa an damfare ta, ta kawo wata hujja ko shaida da take nuna cewa ga transaction history da ta aka damfare ta, ba ta kawo ba. To a duka bayanan mahaifiyarsu fa ba wanda ya zo ya karyata wannan. Sannan ita wannan yarinyar, ina nufin ita Aisha, ya daga cikin 'ya'yan Malam Albani. Daga cikin bayanin da ta yi tana magana cewa so suke a zo a gaya musu yanda ake tasarrufi da kuɗin da makaranta take samu. Tsakani da Allah jama'a, miyo kan mu adalci.
Me nata a cikin wannan bayanin? Me nata a cikin wannan hurumin? Ba ta da wani abu wanda za a ce wai ta zo gashi yau a nuna mata. Saboda me? Mahaifinsu ya ce gaba ɗaya da ɗai babu wani abu wanda yake ya kawo wani ɗansa ko wani ɗan uwansa ko ƙaninsa ko wani mahaifinsa. Bai saka ɗan uwansa kwata-kwata ba a cikin wani abu wanda yake da alaƙa da Darul Hadis. Bai saka ba. Ya ce amma akwai kamfaninsa da yake ginawa, Safwa Technology. Shi kuma wannan kamfanin in an gama shi ko gadi ba zai ba wa ɗalibinsa ba. Kaga kenan wannan shine na family, wanda kuma cikin hukuncin Allah bai kai ga gama wannan kamfani ba, Allah ta'ala ya amshi rayuwarsa. Inda ya gama wannan kamfani, a kamfanin ne ake wannan dambaruwar, to sai a ce sun ci amana. Amma a lamarin makaranta, abinda da ya bayyana gare mu, tunda daga cikinsu gaba ɗaya da abin da mahaifiyar ta faɗa da abin da ‘yar ta faɗa da wanda shi Abdurrahman ya faɗa, in za a saka su a mizani na hankali, abin da ɗan uwansu babban ɗan nasu ya faɗa kusan ya fi su hujja da kaso 70% a dukkanin abin da ya faɗa. Don duk har yanzu ba wanda ya zo ya ƙaryata abin da ya faɗa cewa makaranta tana musu na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da wasu abu mai kama da haka. So amma dai wannan ba wai muna judging bane yanzu. Muna wayarwa da mutane kai ne cewa su daina shiga abin da babu ruwansu suna yanke hukunci kai tsaye. Su bari a yi bincike na tsanaki a ga daga ina matsalar ta fara. Amma dai lalle idan abin da wannan 'yar Malam Albani take faɗa, Aisha kenan, shine asalin abin da suke so, to tsakani da Allah ba su da gaskiya. Tunda mahaifinsu bai nuna cewa makaranta za ta iya dawowa hannun 'ya'yansa ba, tunda tun kafin rasuwarsa ya riga ya barrantar da iyalansa da wani ɗan uwansa daga wannan makaranta. Wannan shine abin da mutane ya kamata su sani. Ku daina saka kanku akan abin da ba ku sani ba, ba ku da ilimi akai. Ku bari a zauna, tunda babban malamin Izala kuma shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara tsawaita mana kwanansa, ya ƙara masa imani da tsayawa akan tafarkin sunna, ya tura kwamiti domin a je a bincika. To jama'a, a tsaya da waɗannan duk abubuwa da maganganu da ake, ku bari a bincika. In an bincika, in ya zama dole sai mutum ya yi maganar, to so ka zo ka faɗi albarkacin bakinka. A wannan lokaci komai ya bayyana ga duniya cewa ga inda yake da gaskiya, ga inda ba shi da gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani kuma su fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyana dukkanin inda gaskiya take, ya bayyana shi kuma malam Allah ta'ala ya ji kansa ya masa rahama. Wannan waƙafi da ya bari, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan lada da ake samu kullum na karantar da al'umma da ciyar da su gaba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan cikakken lada. Allah ya sa wannan lada da yake samu ya ci gaba da ɗorewa har illa masha Allah, har tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa kan dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala inda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Na'am, da fatan al'umma za su gafarce mu, saboda abin da ya sa kuka ga mun sa hoton ordinary president, wato Ahmad Isa, shine mun so mu tsokaci ne kuma game da waɗanda suke ganin cewa ya kamata iyalan Malam Albani Zaria su je Brekete Family domin su ma su shigar da ƙorafinsu. So kuma yanayin lokaci bai bamu dama ba, amma insha Allahu ta'ala a bidiyon mu na gaba da zamu yi, in Allah da zamu yi tsokaci game da haka. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, ya iya mana da dukkan abin da ba za mu iya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin samun abubuwan da za su amfanar da ku a addinin ku da a rayuwarku da sauran kuma al'amuranmu na yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.